أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya. Muna fatan Allah ya sa abin da mu faɗa mu faɗi daidai. Idan mun yi kuskure, Allah shi ya fi mana kuskuren, ya fahimtar da mu abin da mu gane ba. Inda za mu tashi yau shahi 60, wato shahi 72, shahi 72. Faslun ya harbu alaihi salatun nafli, wato yana haramta gare shi shiwa shi baligi salatun nafli, sallan nafila shi yi ta inda tsalo shamsi, lokacin da rana ke bullowa, lokacin rana ta yi don tana hitowa ba a yin nafila, wa inda gurubiha, da kuma lokacin ta yi sha za ta faɗuwa, duka ba a yin sallan nafila. Wa inda khutbatul juma'a, lokacin da alimai yake hudubar juma'a ba a yin nafila, in shi malam mai Iziya. To wannan su ne irin maganganun da suke masu fiƙihun sun kace in sun haɗu magana kaga hadisi ya sau'a mata, to sai ka bar magana suka ɗauki hadisi. To a nan muna da hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana huduba, sai wani mutum ya shigo cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huduba, sai manzon Allah ya tsaya tambayi shi ce, sallaita, ka yi sallah raka'a biyu? Qala la. Sai mutumin ya ce ya ban yi ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mishi, kun fa salli rak'atayn, tashi kai sallah raka'a biyu. Kenan wannan hadisi ne kuma ingantacce wanda Buhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi. Kenan nan da malam ya ce yin nafila lokacin liman na yin huɗu ba haramun ne, to wannan sai mu ɗauka kuskure ne, sai mu bar wannan magana mu ɗauki hadisi. Allah ya samu gane. Wa inda zai lokaci, malai ce haka nan lokacin da wato lokaci ya yi kunci, ka tayi za ka yi sallah lokaci ya ƙure, to tun da lokaci ya ƙure sai ka bar nafila ka yi farilla ɗin, kar ka zo ka tsaya nafila har lokaci ya hita kafin ka shiga farilla. Au ba da khuruji, ko kuma bayan hitan lokacin, ka riga sallah ta riga ta wuce, yanzu ramkata ne za ka yi, to bai kamata ka tsaya yin nafila ba, sai ka ci gaba da yin farilla ka tun da har lokacin ta ya wuce, biyan ta ne za ka yi, ba ka tsaya ka ce gabatar da nafila gare ta. Liman alaihi fardun, ga wanda farilla take akan shi, ana bin ka farilla lokacin ya wuce, to ba za ka tsaya yin nafila ka gabatar da nafila ga wannan farilla ba. Wa yukrahu, an karhanta yin nafila ba da tulu'il fajri, bayan bulluwan alfijiri, ila an tartafi ash-shamsu, har zuwa rana ta daga. Na amma malin ba yana nufin raka'atan alfajir ba, nafila dai haka bayan raka'atan alfajir kace za ka yi wata nafila, sai dai sai zuwa yanzu da kayi raka'atan alfajir kawai sai sallah asuba. In kai sallah asuba, to yanzu sai rana ta bullo ta daga ƙida rumhin, gwargwadon ga ganin idon ka tsawon goron mashi. Kenan rana ta daga ta yi kamar tsawon mutum haka ga ganin idonka, rabenta da ƙasa ga ganin idonka. To daga nan ka sai ka ci gaba da yin nafila in kana son ka yi nafila har zuwa koyaushe. Wa ba da fardul asri, haka nan bayan an yi sallar la'asar ba a yin nafila, sai dai in mutum dalili ya sa ya shiga masallaci, wani dalili ya kai ka cikin masallaci bayan sallar la'asar, kana da arwalla, kana iya yin tahiyatul masjid. Ila an tusallal maghribu, har zuwa ai sallar magriba. Na'am, idan mutum ya tafi masallaci rana ta faɗi, ya tafi masallaci yaga akwai lokaci liman bai zo tun da rana ta faɗi, To yanzu yana iya yin nafila kafin liman ya zo, lokaci ne ƙwararre, amma yan kaɗan rana ta fara an kira sallah, mutum ya ga kahin liman ya zo mutane su haɗu a yi sallah, yana da damar da zan yi raka biyu, yana iya yin nafila. Na'am. Wa inda azanil jumu'a, haka nan lokacin da ake yin kiran sallan juma'a lil jalis, ga wanda azzam ne, mutum ya je masallacin juma'a ya yi nafila ya zamna. To sai da ladan ya zo yana kiran sallah na biyu, sai kuma ya tashi, ladan na kiran sallah kuma ya tashi ya kama yin nafila. Wannan ba daidai ba ne. Ko da ba cikin masallaci kake ba, ka shigo ne daidai ka isha ana kiran sallah, to ana son ka yi koyi da mai kiran sallah, sai ka bi shi abin da ya faɗa duk ka faɗa. In ya gama ka yi addu'a da ake yi bayan kiran sallah, sannan ka shiga nafila. To bale kana cikin masallaci zamne, sai da an ka fara kiran sallah sannan ka tashi zuwa yin nafila, wannan kuskure ne. Ka bi mai kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in mai kiran sallah na kiran sallah ku bi shi, ku faɗi abin da ya faɗa. To bai yiwa kana nafila kuma kana bin ladan ga abin da ya faɗa. Saboda kana zaune cikin masallaci sai da an ka fara kira ka tashi kai kuma ka kama nafila, wannan ba daidai ba ne. Wa ba da fardul juma'a, haka nan mala ya ce ba a yin nafila bayan sallar juma'a fi musallaha, a cikin wato masallacin na juma'a. To wannan shi ba akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda Abi Hurairah ya rawaito hadisin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum aljumu'ata, idan ɗayan ku yayi sallar juma'a, falyusalli ba'daha arba'an, to ya salla yayi raka'an nafila guda huɗu bayan sallar shi ta juma'a. Kuma hadisi ne shi ma Musulmi ya ruwaito shi mai ƙarfi. Na'am. Saboda haka kar mu manta, sun riga sun faɗa, in kaga sun haɗu magana kaga hadisi ya sa mata, ka bar magana suka ɗauki hadisi. Wala tukrahu. Na'am. Mala ce wala tukrahu inda waqatil istiwa'i, amma ba karhanta yin nafila ba lokacin da rana ta yi tsakiya. Na'am. Sai wannan fasali ya kare. Fasali na gaba mala ce faslun. Wannan fasali ya zo yi muna bayanin cewa al'adanu sunnatun, kiran sallah sunna ce, fil mawadi allati, ga wuraren da al'adatu an yajtami annasu biha, wato ga al'ada mutane na taruwa wurin su yi sallah. To duk wurin da yake ga al'ada an saba taruwa a yi sallah, to in za a yi lokacin sallah yayi a yi kira. Kal jawami'i, kan masallatan juma'a, wal masajidi, da masallatai na khamsu salawati. Wuri ne wanda an saba ana taruwa a yi sallah, ko da ba masallaci ko hili ne, inda ga al'ada kowace sallah ana taruwa nan a yi sallah, to ai ya zama masallaci, to a yi kira in lokacin sallah ya yi. Shi kiran sallan nan wa huwa ilamu, shi sanarwa ne bi dukhuli waqti sala, da shigowar lokacin sallah. Kama ana sanar da mutane ne cewa lokacin sallah ya shigo kenan. Wa huwa ilamu, shi sanarwa ne bi dukhuli waqti sala, ga shigowar sallah, lokacin sallah al-mafruda ta farilla. Ana yin shi ne bil alfazil mashru'a, da lafuzza wanda an ka shar'anta. Wa huwa wannan wato wannan kalmomi ko shine Allahu akbar, Allahu akbar. Kowace ra'un dhamma gare ta, amma in za ka karanta sai ka ɗaure inda guda guda za ka yi su. Allahu akbar, ka ɗaure ra'un. Allahu akbar, ita ma ka ɗaure. In za ka faɗe su kulle da juna, sai ka yi ma ra'un ta farko ka barta da dhammarta, ka ɗaure ta biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, kenan ka yi ta farko ka barta da rufu'arta, ta biyu ka ɗaure ta. Ashhadu Allah ilaha illallah, shi ma lahu ne, amma wajen faɗa sai ka ɗaure ha'un ɗin wajen faɗa. Sannan ashhadu, kaka ce ashhadu, ba a jan hamza. In ka ja hamza ka ɓata. Ashhadu Allah ilaha illallah, sai ka ɗaure ha'un ɗin a ƙarshe, duk da yake ban magarai. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Dalun sai kai idgamin shi cikin ra'un. Ba a ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, ba a wani haka nan. Ba a yin izharin shi, sai a yi digami dalun a shigar da shi cikin ra'un. Sannan ba a ce Rasulallah, yan ce Rasulallah an bata rasulullah. Na'am. Summa yurajji'u shahadataini, sannan ya maida wannan shahadataini, ashhadu an Allah ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya maimaita su in ji malam mai Izziya, bi arfa'i min sauti, bi arfa'i min sautihi, domin ya ɗagawa daga sautin shi awwalan na farko. Summa yaqulu, sannan ya ce hayya ala salah. Kaga in ka duba da kyau hayya ala salati ne, amma baka ta hayya ala salati, a'a. Wannan ta'un marbuda mai ɗigo guda biyu, sai ka mai da ita ha'un kuma ka ɗaure. Hayya ala salah, ka mai da ita ha'un ka ɗaure. Na'am, haka za ka karanta shi. Hayya alal falah, shi kuma ha'un, hayya alal falah, haka za ka faɗe shi, kamar mai tashi so huɗu, so biyu. Na'am, sannan Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda ka faɗe shi da farko, ko dai ka faɗe su da guda guda kowannen su ka ɗaure ra'un, in za ka faɗe su kulle da juna, na farkon ka bar shi da gwamma shi ita ra'un, ka ɗaure ta ƙarshe. La ilaha illallah, ka ɗaure ha'un, gwamma gare a rubuce, amma wajen karantawa ka ɗaure shi. Wa yazidu fi adhan subhi, yana ƙarawa a cikin kiran sallah na asuba, ba da ƙaulihi, bayan ya faɗa ya ce hayya alal falah, bayan wannan yana ƙara wata kalma kiran sallah na asuba ya ce as-salatu khairun minan nawm. Kenan sallah ita ta daga kwana, ku bar kwana ku taso zuwa ga sallah. Mutum ya haɗe shi marrataini, so biyu. Na'am. A kalmomin kiran sallah ɗin ban fassara su ba, kina ga kaman ba matsala ba ne, amma dai ana iya fassarawa. Allah mai girma, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Na shaida ba abin bauta ma bautar ta amfani wanda yi ta sai Allah, shine ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na'am. Summa yurajji'u, sannan ya konko mashahadatai shaidan nan guda biyu, bi arfa'i min sautihi, da mahi ɗauka daga sautin shi, awwalan na farko. Summa yaqulu, sannan ya ce hayya ala salah, ku yi gogawa zuwa ga sallah, maza maza ku taho zuwa ga sallah. Hayya ala falah, ku yi gogawa zuwa ga tsira, domin ana samun tsira da yin sallah. Na'am, wannan shine fassarar shi a gwargwadon fahimta, wallahu alam. Na'am. Mala ce wala yajuzu an yu'azzana li salatin min salawati al-khamsi, bai halatta ba a yi kiran sallah ga wata sallah daga cikin sallolin nan guda biyar, hatta juma'a, har juma'a bai halatta ba a yi musu kiran sallah qabla waqtiha, kahin lokacin, kahin shigar lokaci. Sallolin nan duka bai halatta ba a yi kiran sallah ga wata sallah kahin shigar lokacinta, illa salatar subuhi, sai sallah asuba. Ita ɗai ce ya halatta a yi kiran sallah kahin lokacin sallah ya yi. Fa innahu yustahabbu, shi kai asuba an so an yu'azzana laha, ay mata kira fi sudus al-akhir, a cikin kashi ɗaya cikin shidda na dare. Kashi ɗaya, an kasa dare kashi shidda, to kashin nan na ƙarshe ya halatta cikin sudusi na ƙarshe ai kiran sallah asuba kahin shigar lokacinta, min al-layli, kato 1 bisa 6 na dare, qabla tulu'il fajr, kahin bulluwan alfijiri. Summa yu'azzanu laha, sannan a yi mata kira saniyan na biyu, inda dukhulul waqti, lokacin da lokaci ya shiga. Wa yustahabbu lil munfaridi, an so ga wanda zai yi sallah shi kadai, idza kana musafiran, ya kasance matafiyi na cikin daji yana tahiya, bai zo ga gari ba, ga lokacin sallah yayi, zai tsaya yayi sallah, an so gare shi an yu'azzina, yayi kiran sallah, ya tsaya shi dai yayi kiran sallah, yayi arwala shi yayi kiran sallah, yayi sallah shi kadai, yayi ta tahiya. Wannan li hadisi Abi Sa'idin, saboda hadisin Abi Sa'idin al-Khudri Wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mishi inni araka tuhibbul ganama, na ga kana son tumaki, wal badiya, da kuma daji. Fa iza kunta fi ganamika, idan ka kasance cikin wato dabbobinka, tumakinka, au badiyatika, ko kuma ga dajinka, fa azanta, idan ka yi kiran sallah, fa azanta bis salata, kai kiran sallah ga wato kai kira ga sallah, farfa sautaka, ka daga sautinka, kai kira ƙwarai ga daji kana kiyonka, farfa sautaka bin nida'i, ka daga sautinka ga kira, fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzini, wato ba zai ji wato kiran sallan mai kiran sallah ba, jinnun wala insun, aljani ne ko mutum, wala shay'in, ko wani abu, illa shahida lahu yawmal qiyama, sai ya mai shaida ranar kiyama. Wannan shine hadisin na Abi Sa'id al-Khudri. Na'am. Nan za mu dakata insha Allah. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. Kurakurai da muka yi ciki, muna fatan Allah shi sauwaƙa, shi ainihin yahe muna su, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Kamar dai ina ta nanatawa, idan ka ji magana cikin fiƙihu, musamman Izziya ko da wanda abin da ya kama da ita, ni ina karantawa ne abin da wato mai littafi ya rubuta. In akwai wani abu na fahimci akwai hadisin da ya saba mai, in ina tune ina iya faɗa, ina iya in kawo shi, sai dai in na manta. Saboda haka mutum duka mai kuskure ne. Idan Allah ya sa ni na yi kuskure ko mai littafi an cimma inda ya kuskure ban yi magana ba, muna fatan Allah shi ya yi mana kuskure mu, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Babu alfahari cikin wannan karatu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.